Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka na watan Ramadana. Ubangiji ya karɓi addu'o'inmu, ya karɓi ibadanmu, ya shige mana gaba a dukkan lamuranmu. Har yanzu dai muna nan a cikin wannan sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ni ne mai gabatar muku da shi a koda yaushe, wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, a gidan wannan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan na ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku wannan littafi. Bismillahirrahmanirrahim. Lokacin da Inzagi ya isa gidan sarauta, sai ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin ganin inda ya iske sarki a zaune, shi kaɗai yana shan sigar inabi. Ga kuyangu guda huɗu sun yanyame shi suna yi masa tausa. Ko da ganin shigowar Inzagi cikin ɗaki, sai sarki ya yi wa kuyangu inkiya. Suka miƙe da sauri suka fice suka bar su su biyu. Inzagi ya zube ƙasa bisa gwiwarsa guda, ya yi gaisuwa ga sarki, ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune. Ya zo ya kama kafaɗun Inzagi, ya tashe shi tsaye, ya dube shi cikin murmushi, ya rungume shi, ya ce, "Lalle marhaban da gwarzon jarumi shugaban mafarauta bayi. Haƙiƙa ba ni da kamar ka a birnin Lasbin gaba ɗaya. Ina yi maka barka da dawowa gida lafiya, kuma ina taya ka murna ta auren da ka yi. Amma menene dalilin da ya sa ka auri baiwa maimakon ka zo ka zaɓi duk macen da kake so daga cikin zuri'armu? Kai fa ɗan uwana ne na jini." Inzagi ya janye jikinsa daga jikin na sarki. Suka fuskanci juna yana mai maida masa da martani mashi. Sannan ya ce, "Ran sarki ya daɗe, tuntuni ban ga matar da ta dace da ni ba ne sai yanzu. Shi ya sa tuntuni na kasa yin aure." Sarki ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Sarakai, jarumai da masu mulki ba sa buƙatar auren mace da zuciyarsu ke so. Mafi mahimmanci shine su auri wacce za ta yi musu biyayya kuma ta ba su farin ciki. Ka sani na riƙe ka ne domin na sanar da kai cewa maƙiyanmu mutane ne ƙasar Dalwar sun fito shirin yaƙi. Sun yada sansani a iyakar dajin Amfas suna jiranmu. Ina son yanzu yanzu da sarkin yaƙi ku yi shiri ku je ku tare su." Sadda sarki ya zo nan a jawabinsa, sai mamaki ya kama Inzagi, ya ce, "Ya shugabana, ce nake mun yi sulhu da mutanen Dalwar a kan cewa daga nan har zuwa shekara da shekaru ba za mu sake yaƙar juna ba, domin gyara tattalin arzikin sashen biyu." Sarki ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Tabbas haka ne, amma ni ne na janyo wannan yarjejeniyar ta karye, saboda na karya doka na tura an yi kamen bayi a ƙauyensu na Sargam." Inzagi ya ce, "Yaushe kenan hakan ta faru?" Sarki ya ce, "Ɗazu da safe, tun kafin na sami labarin dawowarku." Ko da jin wannan batu, sai Inzagi ya yi wa sarki wani irin kallo na rashin yadda. Sannan ya ce, "Shi kenan ranka ya daɗe, yanzu zan je na sami sarkin yaƙi mu fita, abin bauta ya taimake mu." Sarki ya ce, "Amin." Inzagi ya juya zai tafi, sai sarki ya kira sunansa ya dakata. Sarki ya matso dab da shi, ya dube shi. Ya ce, "Ya za ka yi da amaryar taka? Shin za ka tafi da ita ne wajen yaƙin, ko kuwa za ta bi su Gimbiya ne zuwa gasar farauta, ko kuma za ka kawo ta nan cikin gidan sarauta ne ajiya saboda tsaro?" Inzagi ya yi murmushi sannan ya ce, "Ba zan tafi da amaryata yaƙi ba, kuma ba zan kawo ta ajiya ba nan masarautar. Za ta bi Gimbiya ne zuwa gasar farauta saboda can ɗin ya fi ko'ina tsaro." Kai tsaye Inzagi ya nufi can har gidan sarauta, inda ya iske sarki yaƙi Andas tare da dakaru kimanin su 10,000 bisa dawakai a cikin gagarumar shigar yaƙi. Sarkin yaƙi Andas aminin Inzagi ne, kuma tare suka taso tun ƙuruciya, tare suka koyi yaƙi a wajen marigayi sarkin yaƙin Lasbir, wato mahaifin Andas.
Ko da Andas ya hango Inzagi ya nufo inda suke, sai Andas ya sauko daga kan dokinsa da sauri ya tarbe shi, suka koma gefe ɗaya domin su gana a sirrance. Andas ya dubi Inzagi cikin alamun damuwa ya ce, "Ya kai abokina, na sani cewa wannan yaƙi da za mu fita yanzu sarki ne ya ƙirƙire shi domin kawai ya raba ka da amaryarka. Wannan kyakkyawar baiwa da ka zo da ita, yanzu wane irin taimako kake so na baka don kada burin sarki ya cika akan amaryar taka?" Inzagi ya dafa kafaɗar Andas ya yi murmushi sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka abokina, na riga na ɗauki mataki na karya burin sarki akan amaryata, ba zai taɓa samun nasara ba." Andas ya girgiza kai ya ce, "A'a abokina, sarki fa ya yi gagarumin shiri akan wannan al'amarin, yaranka kaɗai ba za su isa ba ya baiwa amaryarka kariya ba." Inzagi ya ce, "Ban dogara da yarana ba, amma akwai mutum ɗaya, wani matashin mafarauci wanda ya kasance ɗan uwanta ne, shi kaɗai na yi imani zai iya ba ta tsaro. Ba na son na sa wani daga cikinku a cikin haɗari. Ku bar yaƙin, zan iya. Yanzu kawai mu bi umarni mu tafi yaƙi." Andas ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Mun daɗe muna zubar da jinin mutane bisa zalunci, sarkinmu, amma ba na son mu zubar da jinin mutum ɗaya a lokacin da ya dace a ce muna cikin walima ta murnar aurenka." Inzagi ya dafa kafaɗar Andas ya yi murmushi ya ce, "Akwai dabarar da za mu yi mu hana jini ya ɗiga a wannan yaƙin." Cikin mamaki Andas ya ce, "Abokina, wannan wace dabara ce haka?" Inzagi ya sake yin murmushi ya ce, "Tuni na gama shirin komai, mu je kawai za ka sha mamaki." Andas ya yi murmushi ya ce, "Na san halinka tun muna yara, ba ka taɓa shirya wani abu ya lalace ba. Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura, duk inda ma za ta kai shi ta kai shi ɗin." Nan take Inzagi da Andas suka juya tare suna riƙe da juna, suka nufi inda mayaƙan suke cikin nishaɗi. Suka je suka kama dawakansu suka hau, suka jagoranci wannan runduna ta yaƙi suka fice daga cikin birnin Lasbin. A daidai ƙofar fita daga cikin birnin Lasbin ne su Inzagi suka haɗu da waɗansu dattijai guda biyu sun dawo daga samo itace a dajin Sudai. Su dai waɗannan tsofaffi an tabbatar da cewa a birni gaba ɗaya babu mai tsufansu a garin, domin dukkaninsu sun haura shekara ɗari-ɗari. Bayan su Inzagi sun gaida tsofaffin sun fice ta cikin ƙofar gari, masu gadin ƙofar sun maida ƙofar sun rufe. Sai ɗaya daga cikin dattawan ya dubi ɗan uwansa ya ce, "Gimbiya ta shirya gasar farauta a yau ɗin nan, ya aka yi kuma aka shirya yaƙi?" Ɗaya dattijon ya ce, "A iya tasowata hakan ba ta taɓa faruwa ba a garin nan, don haka lallai akwai wata maƙarƙashiya da aka ƙulla a wannan masarautar tamu." Dattijo na farko ya ce, "Ko ma me aka ƙulla, abin bauta ya taimaki mai gaskiya." Dattijon na biyu suka juya suka nufi cikin gari. A can gidan Inzagi kuwa Sazina da Ansar na ta shirin tafiya faɗa domin haɗuwa da sauran mutanen Gimbiya don halartar gasar farauta. Sai kuyanga Sharmin ta shigo falon a cikin shiga irin ta mafarauta, ta dube su su biyun cikin murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri ku sauya shigar da kuka yi, saboda kafin mai gida ya tafi fada ya bar mini saƙon cewa yana son ku yi shiga ta yaƙi, kuma ku ɓoye fuskokinku ga Gimbiya da jama'arta." Ansar ya yi murmushi ga Sharmin ya ce, "Dole ne mu bi umarnin mai gida, amma yaya na ga ke ma kin yi shigar farauta, kina nufin tare da ke za mu tafi wannan farautar kenan?" Sharmil ta yi murmushi ta ce, "Ai gaba ɗaya bayi da hadiman gidan nan gwanaye ne a farauta, mutane da dabbobi, kuma mai gida ya ba mu umarnin mu ba ku kariya a wannan farautar da za a fita. Ku hanzarta gama shiryawa domin ga wakilan Gimbiya Sadarina can a ƙofar gidan nan sun iso suna jiran mu."
Ko da jin wannan batu sai Ansar da Sazina suka ruga zuwa cikin ɗakin da aka ajiye kayan sawa suka fara zaɓar wanda ya kamata su sanya. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa. Mun gode.